Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci, jama'a masu kallon mu. Idan ban manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna nan muna bayani ne akan rahama da tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wa sallam wurin wato ƙoƙarin yaye wa mutane talauci. Darasin da ya gabata mun yi magana akan hanyoyin da Annabi sallallahu alaihi ya bi wanda yake nuna rahaman shi da tausayinsa ga al'umma gaba ɗaya. Hanyoyin da ya bi wurin yaye wa mutane talauci shine ya zo da tsari na zakka. Hanya ta biyu ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙi ƙwarai, ya yi yaƙi ainun da wato albatala, wato zaman kashe wando, ko yadda Hausawa suke cewa zaman ɗumama benci, ka zauna baka komi, sai dai idan mai dukiya ya zo wucewa a ce in Allah amin lokaci ne. A'a, Allah amin ka tashi ka nema. Kamar yadda Sayyidina Umar yake gaya ma wani, ya ce mishi ka tashi ka nema, fa inna sama la tumtiru dhahaban wala fidda. Ka tashi ka nema saboda ita sama ba ta ruwan zinare balle azurfa. Kana kwance a cikin ɗakinka ka ce wai arzikin zai zo maka, baka tashi ka nema ba. In ka tashi ka nema, ka roƙi Allah, kai tawakkali ga shi, ɗan nema kaɗan ko ɗan tashi kaɗan, sai Allah tabaraka ta'ala ya sanya maka albarka ka samu. Amma ka ce Allah amin, ko ka ce lokaci ne wai ɗan buku ya ga mai mota, a'a, ba lokaci ba ne. Za ka yi ta zama cikin talauci in baka tashi ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnun mutane cewa a tashi a nema. Ya ce ɗayanku ya tashi ya ɗauki igiya ya tafi daji ya yo itace ya zo ya siyar, ya fi mishi girma akan ya ƙasƙantar da fuskansa ya je yana roƙon mutane abin duniya, sawa'un sun bashi ko sun hana shi. Za su iya bashi domin su rabu da sharrin shi, za su iya kuma in sun gaji da shi su hana shi, in ba sa jin tsoron sharrin shi su hana shi. Ya yi sallama a ce ana neman wani ne, to ka saba zuwa, ya san abin da ya kawo ka, sai ya ce a ce yana mitin ko yana bacci ko baya nan, alhali kuma yana nan, shi ma bai kyauta kuma ya yi ƙarya, amma kai ka ja, shi ma bai kyauta ba. Allah tabaraka ta'ala ce in ma tu'ridan anhu ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha fa kullum qawlun maysura. Idan ba za ka bayar ba, ka faɗi zance mai kyau, ka juyar da mutum ya tafi yana farin ciki, ba ka hana shi ba kuma ka ƙara mishi da munanan maganganu. Wa amma sa'ila fala tanhar. Allah tabaraka ta'ala ce kaga mai roƙo kaka mishi tsawa, kaka daka mishi tsawa kace kun dame mu, tashi ka ba mu wuri. A'a, Allah ya hana. Amma kai kuma mai roƙon kaka ɗauke ta sana'a. Don in ka ɗauki roƙo sana'a, kai ma kana da matsala, ka shiga cikin matsala. Sai mutane su gaji da kai, su gundura da kai. Kai ne sai a ce ka je, a ce baka nan, ko ba za ka iya fitowa ba. Me yasa? Ka walakanta kanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ya ce fa yakuffa biha wajhahu, ya je ya itace, ya yi kirari, ya zo ya siyar, ya kare fuskan shi daga kaskancin roƙo. Ya fi mishi da je yana roƙon mutane sun bashi ko sun hana shi. Tabbas itace dai a cikin sana'o'i wato sana'a ce wato mara kima a idon mutane. Amma ka yi sana'a mara kima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna maka ya fi ka mai da sana'an ka roƙon mutane. Kaga ya zaburar da mutane daga su daina zaman kashe wando, su tashi su nemi sana'a. Malam Yusuf al-Qaradawi a cikin wani littafin shi Mushkilatul Faqr wa kaifa alajaha al-Islam, da ya zo ya kawo wannan hadisin sai wata magana mai daɗi, ya ce fa bayyana al-hadith anna mihnat al-ihtitab ala ma fiha min mashaqqa wa ma yahutuha min nadarat al-izdira wa ma yurja minha min ribhin da'il khairun min al-batala wa takaffuf an-nas.
Malam Yusuf al-Qaradawi, Allah ya ƙara mishi lafiya, yake cewa fa bayyana al-hadith, sai wannan hadisi yayi bayani anna mihnatul ihtitab, cewa kaga sana'ar wato itace ko yin kirare ya zama kai sana'anka kenan, alama fiha min mashaqqa, akwai wahala a ciki. Kai zaka je da gatari fa ka saro iccen, bayan ka saro iccen kuma ka zo ka ɗaure hannunka ya kanta, bayan ka yi ɗauri kuma ka ɗoro a kanka, bayan ka ɗoro a kai ko a baya kuma ka zo kana zuba, ka zo kasuwa kana tafiya a ƙasa, dama zancen mota babu. Kaga akwai wahala. Wa ma yahutuha min nadarat al-izdira, da irin abin da ya kewaye wannan sana'a na yin itace na kallo da ake wa wanda yake wannan sana'a, kallon walakanci, kallon kaskantaccen mutum, kallon mutum wanda ba shi da muhimmanci a cikin mutane. Ya ce wa ma yurja minha min ribhin da'il, da kuma abin da ake fata na riba ɗan kaɗan. Eh mana, riba ɗan kaɗan ne mutum zai samu daga yin itace ko yin kirare. Ba kasuwanci ne wato wanda zai jawo maka riba mai yawa ba. Ƙila abin da zai samu bai wuce abin da zai yi cefanen ranar da shi ba kawai, in ma iyalin shi ba su da yawa kenan. Malam Yusuf ya ce duk da haka, duk da wa'innan abubuwan guda uku, wahala da kallon walakanci da mutane za su rinka maka idan kana itace, da kuma ba wani abu na arziki za ka samu mai yawa a ciki ba, Malam ya ce duk da haka khairun min albatala, duk da haka wannan aikin ya fi zaman kashe wando, zaman ɗama benci, zaman inuwa. Kuma wannan zaman makin da ake yi zama ne mara alkhairi, saboda ɗayan biyu, idan aka zauna ko ba za a ba hanya haƙƙinsa ba, alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a rinka ba hanya haƙƙinsa, mai da sallama, umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, wato karewa daga cutarwa, sa'an nan kuma da rintsa idanuwa, a daina kallon haramun, kallon musamman mata da sauransu, duk Allah ya hana. Zaman irin wannan zama da ake na zaman banza, zaman wofi, mutum ba zai tsira daga wa'innan abubuwan ba. Da kuma cin naman mutane, saboda ba a da komi, mutum ya zauna bai da komi, shikenan ya samu, sai a maida wato mutuncin mutane shine topic na wa'innan zamamakin da ake yi. Cin naman mutane ko hassada, hassada wanda duka manya-manyan zunubai ne. Malam ya ce yin itace duk da akwai wa'innan abubuwa wa'inda dukansu makaskanta ne a ciki wa'innan abubuwa guda uku da muka ambata a baya, ya fi alkhairi da mutum ya zauna baya komai yana zaman wofi. Wata kafufin nas, kuma ya fi mutum ya mayar da roƙo sana'an shi, yana roƙon mutane. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magani irin wa'innan abubuwan a cikin al'umma, ya nuna mana cewa yin wannan sana'a duk ƙasƙancinta ta fi a zauna ba a komi. Kaga wannan ma wata hanya ce cikin hanyoyi masu kyau na yaƙi da talauci. Ko wani hadisi da yake da kama da wannan yana da tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya zo wurinsa yana roƙon shi, yana cewa ya annabin Allah, ka bani daga sadaka ko ka bani daga cikin zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, amma fi baitika shay, baka da komi ne a gidanka ka zo kana neman sadaka? Qala bala. Ya ce a'a, ina da ɗan wani abu, ina da hilsun nalbasu ba'dahu wa nabsu ba'dahu. Ya ce ya Rasulallah, Ina da wani ɗan mayafi ko wani ɗan ƙyalle ko yadi, nalbisu ba'dahu, wani sashin shi mu sanya ni da iyalina, wa nabsutu ba'dahu, wani sashin shi kuma muna sanyawa, au muna wa nabsutu ba'dahu, wani sashin shi kuma sai mu shimfiɗa ya zama mana kamar mashimfiɗi ko tabarma. Wa qa'abun nashrabu fihi al-ma, ya ce bayan wannan kuma muna da wani ɗan ƙoƙo da muke shan ruwa da shi. Kaga a zahiri ba shi da komi, yana da ɗan ƙyalle ne, da wani sashin ƙyallen yana tufatar da kanshi da shi, wani sashin shi kuma suna shimfiɗawa a matsayin tabarma abin zama, su za su zauna koko idan baƙi sun zo. Kaga wannan ai ba wani abu ba ne. Sai kuma ɗan ƙoƙo da ake shan abin sha da shi ko ruwa, ya ce bai wuce haka ba mu da komi sai wannan. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya nuna mishi aiki a aikace cewa roƙo ko raraka babu kyau, sai shi itini bihima, ya ce ka kawo mun wayannan abubuwa guda biyu. Fa atahu bihima, sai manzon rahama, sai wannan mutum ya kawo ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallama wannan kyallan da kuma wannan ɗan ƙoƙo na gidansa. Fa akhadhahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi, sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe wayannan abubuwa guda biyu da hannunsa, ya ce mun yashtari hadain, ya ce wa sahabbansa, to masu kuɗi a cikinku, masu dukiya a cikinku, wane ne zai siya wani abubuwan guda biyu? Qala rajulun ana akhudhuhuma bi dirham. Sai wani mutum ya ce, ya annabin Allah, eh zan siya wa'innan abubuwan guda biyu, amma ni dirhami zan bayar. Qala man yazid ala dirham. Nabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne zai ƙara akan dirhami? Kaga wannan annabi sallallahu alaihi wasallam baya son ya ce wa mutane ku bashi, ku bashi kyauta. Yana son su a farko ya koya musu wato yadda za su taimaka ma ɗan uwansu, yadda za su taimaka wa ɗan uwansu idan ya fito da abu cikin talauci yana son ya siyar, su taimaka mishi su siya ko da ba su da bukatan wannan abin, kuma su cika kuɗin. Wasu daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da suka ɗauki wannan karatun a aikace a wurinsa, idan sun siya ma sai su ba shi kuɗin, sannan kuma su ba shi kyautan abin da suka siya a wurin shi, su ce ka je. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haka ga Jabir ibn Abdullah lokacin da ya sai raƙumi a hannun shi, suna kan hanya za su dawo Madina. Raƙumin Jabir ibn Abdullah ya dawo, kasala ta same shi, ya dawo ko tafiya baya iya yi. Annabi alaihi salatu wasallam ya yi mishi addu'a, ya dake shi, ya dawo cikin karsashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nawa zaka siyar mun? Suka yi ciniki. Jabir ya siyar da sharaɗin cewa zai hau zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yarda. Da ya hau, Jabir ya kawo raƙumi. Bayan ya kawo raƙumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire kuɗi ya caski ya bashi, ya ce kuɗi naka, raƙumi na ɗauki raƙumi na baka kyauta. Haka Sayyidina Uthman ya yi masa Sayyidina Aliyu haka. Lokacin Sayyidina Aliyu an ce zai auri Fatima, ya kawo kuɗin sadaki ko ya kawo kuɗin abin aure, ba shi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina silkenka alhutamiyya, ka je ka ɗauko. Ya je ya ɗauko silken shi, ya tafi, zai tafi kasuwa ya siyar. Suka da Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman ya tsare shi a hanya, ya ce nawa zaka siyar mun? Suka yi ciniki. Sayyidina Uthman ya cika mishi kuɗi sosai, kusan dirhami 40,000 ko dirhami 4,000 ya siya. Bayan ya siya kuma ya bashi kuɗin, ya bashi wannan, ya bashi silken, ya ce jika, silke nawa ne na baka kyauta, kuma kuɗi gashi nan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wannan sahabin, ya riƙe wayannan yadin da ƙoƙo Ko abin shan ruwa da ya fito da shi daga gidan shi cewa zai siya wannan abin. Wani sahabi ya ce zan siya da dirhami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai ƙara akan dirhami? Ya faɗi haka ko so biyu ko so uku. Wani mutum ya ce ana akhudhuhuma bi dirhamaini. Wani mutum ya ce ya Rasulullah, ni na ko na ɗauki ko na siya wa'innan abubuwan da dirhami biyu. Ya ce fa atahuma iyahu, sai ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wannan dirhami guda biyu, shi kuma ya bashi wa'innan abubuwa guda biyu. Da ya karɓi dirhamin sai ya ba wannan mutumin da ya zo yana roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce gashi nan, ishtari bi ahadihima ta'aman fambuthu ila ahlik. Dirhami biyu ne. Dirhamin farko ka siya abinci ka kai gidanka, ka kai wa iyalanka su ci. Washtar bil akhar qaduman fa'tini bih. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ɗayan kuma ka je ka siyo gatari ka kawo mun. Na farko ka sai abinci, in ka sai abinci ka kai gidanka a aji, kaga an tsare waje kenan, an tsare baya, sai a fuskanci gaba kenan. Baya ba matsala, gida ba matsala kenan, sai a fuskanci gaba. Ya ce ka siyo kuma kaduman fati ne bai. Ya ce idan ka siyo gatari ka kawo mun. Fatahu bihi, sai wannan balaraben ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gatarin nan. Fashadda fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udan biyadihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura wa wannan gatarin wani itace kuma da hannun shi. Ya ce idhab fahtatib wa bi la arayannaka 15 yawman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka tafi ka yi itace, ka je daji ka ringa fita waje bayan gari, ka je ka yiwo itace, ka je ka siyar. Na baka hutun kwana 15, kar in sake ganin ka sai bayan kwana 15. Ka tafi ka je ka yi sana'a, ka je ka siya, au ka je ka yi saro ice ka zo ka siyar, ka je ka koma ka saro ka je ka siyar, kar in sake ganin ka, ka je ka yi ta aiki sai bayan kwana 15 ka dawo. Jama'a masu kallon mu, kafin mu karasa wannan hadisin muna rabin shi kenan, an mun ishara cewa wato lokacin da aka ɗibo mu wannan fili ya ƙare. Zan dakata a nan masu kallon mu, a yi mun haƙuri a biya ni bashi, sai Allah tabaraka ta'ala ya sake haɗa mu, za mu ƙarishe wannan hadisin daga inda muka tsaya ko daga farkonsa. Allah tabaraka ta'ala ya saka wa jami'an wannan gidan TV da alkhairi, ya ƙara ƙarfafa wannan gidan TV. Allah tabaraka ta'ala ya kare shi daga duk wani sharri da makirci da ake ƙoƙarin ƙulla masa, kuma Allah ya ƙara bunƙasa shi ayyukan alkhairi da suke gabatarwa musulunci da musulmi. Ya Allah ka sanya wa'annan ayyuka a mizanin kyawawan ayyukansu na ran tashin alƙiyama. Wallahu alam, wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,